Jama'a dama dai na tofa albarkacin bakin su tunda aka yanke hukunci a kotun koli, inda aka maida wa Abba Kabir ƙuri'unsa da aka zabge a kwanakin baya. Yanzu dai Abba Kabir shine halattaccen zababben gwamnan Kano, inda ake cewa addu'o'i ya tasiri matuƙa yayin da talakawan Kano suka hana idanuwansu bacci da yin azumi da kuma roƙon Allah Subhanahu wata'ala, ganin cewa an baiwa Abba Kabir nasararsa a kotu, inda suka ƙara da cewa jama'a da dama na tofa albarkacin bakin su, inda aka zazzanta da mutane dama sa nuna farin ciki a wannan shari'ar kotun koli ya kasance. Sai dai sun bayyana cewa hakan na nuni da cewa harkan shari'ar Najeriya ya fara gyaruwa, ganin cewa a baya suke ta zarge-zargen cewa ana shirin yi musu magudi, yayin da kuma a ɓari guda na APC take bayyana zarge-zargenta da kuma alhini da nuna cewa wannan kotun koli ya tantance bata ji daɗinsa ba, yayin da aka maido da ƙuri'un da aka zarge na Abba Kabir guda 165,000, inda aka bayyana cewa kotun da ta soke a baya ta yi kuskure. Kotun kolin da ta tabbatar da nasarar Abba Kabir ɗin, inda ta bayyana shi a matsayin halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan Kano. A wani ɓarin kuma an bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yanzu haka na ganawan sirri da ƙungiyoyin gwamnonin APC a fadar Sarki Abuja. Wannan na zuwa ne yayin da kotun koli ke tsaka da yanke hukuncin zaɓen gwamnoni, inda ta tabbatar da cewa Abba Kabir ya yi nasara a kotun kolin. Sai dai jama'a dama na ganin hakan wannan zaman ganawan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake da gwamnonin APC na da alaƙa da hukuncin da kotun koli ta yanke akan wasu shari'o'in gwamnonin. Kotun koli ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf din ne a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano a ranar Juma'a 12 ga watan Janairu. Babban kotun da ta zartar da hukuncin ƙarshe akan takaddamar zaɓen gwamnan jihar Kano, inda ta bayyana cewa Abba Kabir ne ya yi nasara tuntuni, inda ta ce akwai kurakurai da aka yi a shari'o'in da aka gudanar a baya. Kotun kolin ta fara yanke hukuncin kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Lagos, sannan daga bisani ta jiyo kan gwamnan jihar Kano din, ta kuma ƙara da cewa wannan hukuncin ta san ba zai wasu daɗi ba, amma kowane ɓangare su ɗauki haƙuri sannan kuma su zauna cikin lumana. Kotun ne ta dawo da ƙuri'u na NNPP 165,000 da aka zarge mata a zaɓen da aka gudanar na shekara ta 2023. Ƙauren Bauchi ma na jam'iyyar PDP ya sallami takwarorinsa na APC da kuma na NNPP, inda kotun koli ta tabbatar da nasararsa a matsayin halattaccen zaɓen gwamnan jihar Bauchi. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labarai dalla-dalla akan shari'o'in da ke tafiya a faɗin Najeriya na gwamnoni takwas da ake gudanarwa a tarayyar Najeriya, Abuja. Daga ni naku Ismail M. Jafar mai gabatarwa.